Sayyidina Abubakar Siddiqu, a lokacin da aka yi tafiya daga garin Makka zuwa Madina, a lokacin da aka yi wannan hijiran ta farko, Sayyidina Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu sun tafi tare da manzan Allah a garu Saur, wannan ƙatoton dutsen da suka yi kusan kwana 3 a gun. A daidai wajen wannan dutsen, dama duk wanda ya taɓa zuwa wajen zai ga dutsen hawa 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 ne, ga wannan kogon ta nan, ga wannan kogon, kafin a kai ainihin inda kogon da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam suke. Suna tafiya, sai na Abubakar yana fitowa, sai ga ɗaya daga cikin kafirai da yake bin su a baya, wanda ake kira Suraqatu bin Malik, ya ɗebo sai jifan kibiya yake. Annabi na ganin sa, kallo ɗaya kawai manzo Allah ya masa, sai ƙasa ta tafke shi, ta dinga nutsar da shi, ta dinga nutsar da shi. Sai ya ce, "Ina neman afuwa ya Rasulallah, na san kai kaɗai za ka iya min wannan, ka a nutsar da ni, a yi haƙuri, a yafe min, a banni in tafi, ba zan gaya kowa ma na ganka ba." Sai na Abubakar suka shiga wannan ramin tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk wani rami da ke cikin wannan ogon, sai da sayyidina Abubakar ya toshe, saboda mai kar wani abu ya samu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A lokacin Annabi ya ce masa, "Zo mu je." Yana da iyali amma bai dube su ba, yana da 'ya'ya bai dube su ba, yana da dangi bai dube su ba.